Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Ina Muka Dosa. To, wannan littafi dai mai suna Ina Muka Dosa yana ƙunshe da abubuwa da dama a cikinsa, wanda sai mun saurara sa'an nan za mu fahimci saƙon da yake tafi mana da shi. Kuma wannan littafi mai suna Ina Muka Dosa ya samu rubutu ne daga wurin haziki, fitacce, jarumtacce, mai ilimin rubuta littafi salo daban-daban, wato S. Reza. Kamin dai mu shiga cikin littafin, marubucin ya yi gargaɗi kamar haka. Kuskure ne yin amfani da wani sashi daga cikin wannan littafin ba tare da izini ba. Haka zalika kuskure ne wani wata ya ɗora min littafi a YouTube ba tare da izini ba. Muddin hakan ta faru, to abin ba zai yi daɗi ba. Wannan gargaɗi ne ga masu ci da gumin wasu da kuma masu satar fasaha. To, daga nan sai mu shiga cikin littafin kai tsaye, wato littafin Ina Muka Dosa kashi na 1. Marubucin ya fara da cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Mabuɗi. Likitan ya kalli ɗan ƙaramin yaron da ke gabansa, ya ce, "Ina iyayenku suke?" Yaron ya yi shiru yana kallon likitan da shi ma yake kallonsa. A karo na biyu ya ƙara maimaita tambayar da ya yi wa yaron yana ci gaba da kallonsa. Cikin dakewar rai da nuna jarumta, yaron ya ce, "Daga ni har ita bamu da iyaye, ni ne ubanta, ita kuma ita ce uwata. Saboda haka kawai sanar min da abun da ke damunta, ko ma menene. Bamu da kowa, haka muke rayuwa tsawon lokaci masu yawa, bata san kowa ba sai ni, haka ni ma ita na sani." Yaron ya ƙarasa maganar fuskarsa a haɗe, kai ba ka rantse cewar cikin tashin hankali yake ba, domin kuwa cikin zuciyarsa wani irin harbawa take yi, kamar zuciyarsa za ta buɗe ta fito. Likitan ya sauke ajiyar zuciya yana mamakin ikon Allah, jin wani sabon salo wai shine uba ita kuma uwa. A zahirin gaskiya wannan yaron ya yi ƙarami da ya yi masa bayanin abin da ya samu yarinyar, domin ba zai taɓa ganewa ba. To amma tun da har ya ce ba su da kowa, ai ya zama dole ya yi masa bayani ta yadda zai gane. Likitan ya ce, "Shekarar ka nawa?" Yaron ya ba shi amsa da cewar shekara 15. Likitan ya ce, "Ita kuma yarinyar fa?" Wannan karan sai da ya ɗago ya kalli likitan kafin ya ba sa amsa yana mai ƙara jin tsoron abin da ya same ta, jin irin tambayar da yake ta masa. Shekara 12. Wannan karan ma sai da likitan ya ƙara kallonsa sosai har sai da yaron ya tsargu. Ya ce, "Likita, ko mutuwa ta yi?" Ya yi tambayar muryarsa na rawa. Likitan ya miƙe tsaye ya dawo kusa da yaron, sannan ya fara magana cikin natsuwa yanda ya san yaron zai fahimta kuma zai gane. Ƙanwarka ta samu cutar mantau dalilin buguwar da ta yi a kai. Yanzu haka ta manta da kowa da komai, ciki kuwa har da kanta da ma dukkanin wanda yake tare da ita da kuma rayuwar da ta yi a baya. Amma akwai abu guda ɗaya da zai iya dawo da ita cikin tunaninta, sai dai abun yana da sauƙi da kuma wahala. Amma muddin aka yi abun, ko da a yau ne, to tabbas za ta dawo cikin hankalinta. Da sauri yaron ya miƙe tsaye shi ma ya ce, "Ƙarya kake yi, Sara ba za ta taɓa mantawa da ni ba, ko me zai same ta, wallahi ƙarya ne, kai ɗin banza, waye kai da zaka ce haka?" Yaron na faɗa ya tashi da nufin barin ofis ɗin. Likitan dama ya san abin da zai faru kenan, domin ya so a ce da wani babba ya yi wannan maganar ba wannan yaron ba. Riƙo yaron ya dawo da shi baya, ganin yadda yaron yake kukan maza, wato ga hawaye amma babu ihu. Shakka babu wannan yaron namiji ne, ko daga jin yadda yake magana cike da zuciya da jarumta. Ƙoƙarin ƙwace hannunsa yake amma likitan ya ƙi bashi damar hakan. Likitan ya ce, "Kaga, natsu sai mu yi magana." Ganin dai yaron ya ƙi natsuwa ne ya sa shi faɗin, "Zo mu je ɗakin da take, sai ka gane wa idanunka." Yana faɗa ya sakar masa hannu. Yaron ya ce, "Idan ma wani abu kuka yi mata, to wallahi ba zan yarda ba. Ai saboda mugunta ya sa tun shekaran jiya kuka hana ni na ganta. Shine yanzu za ku ce wai ta manta da ni saboda ku mugaye ne?" Yaron ya yi maganar da harshen Larabci, wanda likitan ya tsaya yana kallonsa, domin baya magana ɗaya biyu bai haɗa da Larabci ba. Haka suna tafiya yana zagin likitan da Larabci har suka ƙaraso cikin ɗakin da yarinyar ke zaune a ƙarshen gadon, ta cusa kanta cikin cinyoyinta, kanta babu ko ɗan kwali. Sanye take da baƙar rigar abaya sabuwa, gashin kanta duk sun zubo sun rufe mata gefe da gefen fuska. Da sauri yaron ya ƙaraso gurin yana kiran sunanta, muryarsa cike da farin ciki ganin ta zaune.
Yana ƙarasowa gurin ya kai hannu ya taɓa bayanta, wanda ya sa ta yi zumbur ta ɗago kanta tana kallonsa. Shi kuwa likitan daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon su. Da sauri yarinyar ta ja baya tana masa wani irin kallo irin na ga abun tsoro ko an gamu da abun cutarwa. Yaron bai damu ba, ya fara ƙoƙarin hawa kan gadon yana faɗin, "Sara, kin samu lafiya ko? Na yi kewarki yau kwana 2 kenan, sun hana ni na ganki, sannu kin ji?" Ya faɗa yana ta ƙoƙarin ganin ya kai gare ta. Wani irin ƙara ta sake tana kare jikinta tana ƙara komawa baya. Ƙarshe ma ta sauka akan gadon ta koma can gefe guda tana ɓoye kanta. Yaron ya kalli jikinsa ya kalli likitan da yake ta kallon su. Sai kuma ya ƙara dosar gurin da take yana cewa, "Sara, ni ne fa Ziyaj ɗinki, ko baki ganni ba ne? Lafiya kike kuwa?" Ya faɗa yana ƙara dosarta da saurinsa. Ai kuwa ta sake fasa wani irin ƙara da ta sa Ziyaj rufe kunnuwansa yana kallonta. Ganin haka ya sa ya nufe ta da ƙarfi ya riƙe ta yana magana yana hawaye, yayin da ita kuma take ta ihu kamar wanda kura ta kama ta. Ganin ya ƙi sakinta ne ya sa ta sakar masa cizo tana barin gurin da gudu, ta sake guri tana kare kanta. Ziyaj ya kalli likitan cikin kuka, ya ce, "Me kuka yi mata? Na ce me kuka yi mata da ta koma haka?" Ya yi tambayar kamar wani babban mutum, kuma yana faɗa yana tunƙaro likitan cike da zuciya. Sai da ya zo har gaban likitan, kafin ya aikata masa abin da ya yi niyya, likitan ya faɗa masa maganar da ta sa Ziyaj tsayawa yana kallonsa. Ya ce, "Akwai magani wanda zai iya dawo da ita cikin hankalinta ko a yanzu ne, kuma kai ma za ka iya yi mata wannan maganin." Ziyaj ya yi shiru kafin ya ce, "Faɗa mini ko menene shi, muddin za ta dawo cikin hankalinta zan yi, wallahi zan yi ko menene. Sara ita kaɗai ce gare ni, ba ni da kowa sai ita." Ziyaj ya ƙarasa yana kuka sosai kamar ransa zai fita. Likitan ya ce, "Sex za a yi da ita, shi ne kaɗai zai iya dawo da ita cikin tunaninta a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan har akwai aure tsakaninku, to ka aure ta domin sama mata lafiya. Idan kuwa babu aure, to ka nemo mata wanda za ka aura mata domin ceto lafiyarta. Muddin ba haka aka yi ba, to ba za ta taɓa dawowa cikin hankalinta nan kusa ba. Domin irin wannan ciwon wasu ma da shi suke mutuwa, wasu kuma suna ɗaukar shekaru masu yawa. Har yanzu likitoci suna bincike akan samo maganin irin wannan ciwon, wanda ba sai ta wannan hanyar ba, domin irin wannan lokacin da zai samu yara ƙanana da ba su isa yin aure ba kamar dai ita wannan." Sosai likitan ya shiga korowar Ziyaj labarin da shi bai ma san yana yi ba. Hasali ma shi tunani-tunaninsa ya faɗa zuwa abin da likitan yake cewa wai sex, kuma wai Sara, yarinyar da bata gama sanin kanta ba, yarinyar da gaba ɗaya ma nawa take, ‘yar shekara 12. Likitan ya katse masa tunani da faɗin, "Karka damu ɗan saurayi, ai ba wai dole ba ne, za ka iya zama da ita a haka, amma fa ka sani a ko da yaushe tsoron mutane take yi, kuma a haka za ta ci gaba da rayuwa, kuma ba za ta iya zama a gurin da akwai mutum ba, za ta na yin rayuwa ne ita ɗaya, sannan wasu lokutan ma za ta dinga yin abubuwa irin na mahaukata. Muddin wani ya je kusa da ita, to ba za ta iya zama a gurin ba, sai dai ta yi ta yin ihu tana kuka har sai an bar gurin da take. Shi kansa sex ɗin da za a yi da ita, sai dai a saka mata maganin barci ko kuma a yi mata na ƙarfi kuma na dole domin samun lafiyarta. Sannan kuma mutumin da ya buge ita yarinyar ya biya kuɗin aikin da aka yi mata har da sauran canjin da za a baku idan za ku tafi. To yanzu zaɓi ya rage naka, ko ka sama mata magani ko dai ka bar ta a haka har lokacin da Allah ya yi za ta samu lafiya." Asalin labari Saudiya. Shiru falon ya yi kamar babu wata halitta mai numfashi a ciki, bayan jin abin da an kai awa guda ana tambayar ta shi babu amsa. Sai gashi bayan furta kalmar kowa ya kasa magana. Kalma ce guda ɗaya tak, amma abin da za ta haifar ɗin zuciya ba za ta iya jurewa ba. Sosai Larabawan kowa ya kasa magana, jin sabon al'amarin da yake tunƙaro su a daidai wannan lokacin da ba su zata ba kuma ba su tsammata ba. Aƙalla an kwashi mintoci sama da 5 babu wanda ya iya magana, alama dai kowa ya rasa abin cewa ne. Maganar mata maƙale wa kowa. Tabbas abun da ciwo kuma da zafi sosai a ce ‘yar da ka gama ba ta yarda da amincewa, wacce kake alfahari da ita a ko'ina, kuma wacce al'ummar da ke zagaye da ku suke yin kwatance da kyawawan halayenta, amma wai yau ita ce ke sanar muku da cewar tana ɗauke da cikin wani namijin kuma ba da aure ba. Cikin shege dai da kuke ji ana labarinsa a wasu guraren, ashe kuma yana nan tafe. Cikin shege fa, kuma wai ‘yarsa, ‘yar tasa ma wacce ya ɗaura mata dukkanin yardarsa, ba ma shi ba, za a iya rantsuwa da Allah akan yardar da mutanen unguwa suka yi mata ma yafi nasa. Sosai Abdulaziz yake ta maimaita sunan wanda ‘yar tasa ta ambata masa a matsayin wanda ya yi mata cikin. Ya kasa cewa komai, yana ta kallonta, yadda ta sunkuyar da kai tana zubar da hawaye. Mai da kallonsa ya yi ga matar tasa da ita ma ta yi tagumi tana kallon ‘yar tasu kamar yadda shi ma ya yi. Ita ma dai babu bakin magana. Su huɗu ne a falon.
Abdulaziz wanda ya kasance mahaifi a gare su, sai Khadija wacce ita ce mahaifiyarsu, sai Abdullahi wanda shine babba ɗan shekara 19, sai Laila wacce ke bi masa 'yar shekara 16. Su ɗin Larabawa ne sosai gaba da baya, mazauna ƙasar Saudiyya tun iyaye da kakanni. Sosai Aziz yake tsaye akan family ɗin nasa wajen tarbiyya kamar yadda ake kwatance da 'ya'yansa, musamman ma ita Laila, wacce kullum ba a ko ganin fuskarta a waje, tsabar alkunya da tsoron Allah. Zuwa makaranta sai ta sa likaf da safar hannu da ta ƙafa, sannan ba ta magana da kowa akan hanya idan ba gaisuwa ba. Idan aka ce yarda, to haƙiƙa iyayen nata sun gama dan ƙawa gare ta, domin sun yarda da ita sosai fiye da tunanin mai tunani. Abin da yake ƙara ƙonawa Abdulaziz rai bai wuce yadda yake mata kallon yarinya ƙarama ba. Yana mata kallon bata ma san komai a duniya ba, ashe kallon kitse yake wa rogo, ashe rikoba kawai take musu. Gashi yanzu da bakinta ta furta kalmar, amma wata zuciyar tasa tana ƙin yarda da cewar Laila tana da ciki a jikinta. Abdulaziz ya yi ƙarfin halin magantuwa ganin kowa ya kasa magana. Tun yaushe hakan ke faruwa tsakaninki da shi? Dama soyayya kuke yi ko kuma dole ya yi miki? Abdulaziz ya faɗa yana kafe ta da ido, duk da cewar bai yarda ba, amma zai so jin ko dai fyaɗe ya yi mata. Ai kuwa da sai ya sa an ɗaure ubansa da dukkanin danginsa har sai igiya ta yi saura. Laila ta ja majina da ƙarfi tana ɗago kanta ta sauke shi a fuskar mahaifin nata, da gaba ɗaya tausayinsa ya gama cika mata ƙalbi. Dama ta san wannan ranar za ta zo, hakan ya sa ta shirya mata sosai. Dole ne ta cire kunya ta yi bayani, domin kuwa komai ya gama faruwa. Ta ce, "Eh, soyayya muke yi." Ta faɗa tana mayar da kanta ƙasa. Hakan ya tabbatar wa Abdulaziz cewar ba dole ya yi mata ba kenan. Ita kuwa Laila tana ƙarasa maganar ta ci gaba da kukan da Abdulaziz ya rasa na meye take yi. Shin na sanin tana ɗauke da cikin shege ne ko kuma na tausayin iyayen nata da ta zubar musu da mutunci ko dai na tausayin kanta? Aziz ya ce, "Kina son sa shine yasa kika yarda kuka aikata zina da shi, Laila? Laila, ina ilimin naki da hankalin naki ya je a lokacin da kika iya buɗe wa namiji jikinki?" Aziz ya faɗa hawa yana zubowa daga idanunsa. Sai a lokacin Khadija ta iya cewa, "Tun yaushe kuke tare da shi Alfa ɗin? Kuma ya san da cewar kina ɗauke da cikin nasa?" Khadija ta faɗa tana kallon ‘yar tata. Ta ce, "Eh, ya sani." Laila ta amsa tana tattaro dukkanin ƙwarin gwiwarta. Tabbas tana jin kunya, irin kunyar da mutum zai ji kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki, amma kuma ai komai ya faru, ba a dawo da hannun agogo baya. A hankali Aziz ya ce, "Tashi ki tafi." Ya faɗa yana kawar da kai daga kallonta domin bai kuma san abin da zai sake cewa ba. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi, tana jin wani irin kunya mai sa mutum ya ji kamar ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasar da babu wanda zai sake ganinsa. Jin kanta take kamar ba ita ba. Sai lokacin ma ta fara tunanin yadda za ta kalli mutanen da suka santa da kuma 'yan makarantarsu da 'yan unguwa da kowa yake kwatance da ita. Tana cikin wannan tunanin kuma tunanin mahaliccinta ya faɗo mata. Shin mai za ta ce masa idan ta je lahira? Sosai Laila ta dinga tunanin laifin da ta yi har ta bar cikin falon ba tare da ta sani ba. Aziz ya dawo da kallonsa ga Abdullahi cikin harshensu na gado. Ya ce, "Waye shi Alfa ɗin? A ina suka haɗu da ita?" Abdullahi ya ce, "Abi ɗan makarantansu ne, kuma yaro ne ƙarami baya jin magana. Babu wanda bai san shi a fannin rashin ji ba." Ya ce, "Ɗan gidan waye?" Abdullahi ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Abi, ban san mahaifinsa ba, amma zan iya tambaya yanzu." Aziz ya furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirni fi musibati." Nan take Abdullahi ya ɗaga waya ya shiga kira. Minti ɗaya ya sauke wayar yana kallon mahaifin nasu da gaba ɗaya ya koma abin tausayi. Kafin Abdullahi ya yi magana Aziz ya ce, "Abdullahi, da wani ido zan kalli mutane a ce Laila ta yi ciki? Abdul, ciki fa irin na shege." Aziz ya ƙarasa yana fashewa da kukan da bai ma samu yi ba. Abdullahi ya ƙarasa kusa da mahaifin nasu ya kamo sa yana basa baki. Ya ce, "Abi, yanzu ake faɗa min cewar wai mahaifin yaron ya rasu, daga shi sai ƙanwarsa guda ɗaya tare da mahaifiyarsu. Wai mahaifinsu ɗan Afirka ne, neman kuɗi ya kawo shi nan Saudiyya har suka haɗu da ita mahaifiyar tasu." Aziz ya ce, "Ina son ganin yaron yanzu." Yana faɗa ya miƙe tsaye, ya yi hanyar ɗakin da matar tasa ta shige tun ɗazu. Abdullahi ya bisa da kallo har ya daina hangosa. Ɗakin Laila ya kalla ya girgiza, kafin ya kama hanyar waje yana jin kamar idan ya fita za a fara nuna shi. Tana shiga ɗaki ta kulle ƙofar ta samu bakin gado ta zauna, tana ci gaba da kuka da kuma tunanin yadda za ta haɗa ido da mutanen duniya. Rigar jikinta ta ɗaga tana kallon cikin nata da babu wata alama ta ciki ko kaɗan. Sai ta share hawayen fuskarta, sannan ta shafa a cikin nata tana ƙara zurfin tunani.
A fili ta furta, "Astagfirullah ya Allah." Tana ajiye kalmar, wayarta ta hau ƙara da wani sauti mai sanyi wanda shi kaɗai ta sakawa. Wata waƙa ce ta Larabawa mai sanyi wanda ake yabon masoyin gaskiya. Ko baka jin yaren, sai yanayin waƙar ta tafi da imaninka, domin yadda sautin yake tashi mai taushi babu hayaniya. Kallon wayar ta yi har ta tsinke bata ɗaga ba. Wani kiran ne ya sake shigowa wanda har lokacin idanunta na kan wayar. Tana son sauraron baitocin farkon waƙar da take ji kamar da ita ake yi. Da sanyin jiki ta ɗaga, kafin ta yi magana ta tsinkayo muryarsa yana faɗin, "Ina kika ajiye wayarki? Ina ta kira." Ba tare da ta amsa masa ba ta ce, "Su Abi sun gano komai, Alfa." Ta faɗa tana fashewa da sabon kuka cikin nuna damuwa da jin kukan nata. Ya ce, "Sun gano me?" Ta ce, "Cikin." Lokaci ɗaya ya saki murmushin da sai da ta jiyo sautinsa. Ya ce, "Ai na faɗa miki tun kafin su gano ga yadda za a yi, amma kin ce ba haka ba. Laila, kina da taurin kai wallahi. Yanzu ga abin da kike gudun ɗin ya tabbata. Shi yasa ne tun farko ban so har a kai wannan matakin ba." Ta ce, "Tsoro nake ji sosai wallahi. Ban san kowa ba bayan Abi da Ummi sai ɗan uwana Abdullahi. Idan na aikata abin da ka ce zan shiga damuwa." Shi ma ya ce, "Ni ma bayan nawa dangin ban san kowa ba, amma saboda ina son ki nake jin zan iya yin komai domin kawai na rayu da ke." Ya faɗa da wata murya ta abun tausayi. Jin ta yi shiru ya ce, "Idan kin yarda a daren yau zan gama haɗa mana kaya, mu tafi domin tsira da mutuncinki. Domin kin ga yanzu babu wanda ya sani sai iyayenki. Idan muka bar garin babu wanda zai ganki da cikin bare har ki ji kunya. Tun farko ma da kin yarda, da su kansu iyayen naki ba za su ji labarin ba wallahi. Na baki minti 10 ki yi tunani, zan sake kiranki, please ki yi nazari mai kyau. Ki tuno da kunyar mutanen gari da ta 'yan uwa, amma fa ki sani ina tare da ke har abada domin ina son ki." Yana faɗa ya kashe wayar. Laila ta bi wayar da wani irin kallo tana ta ƙoƙarin auna maganganun nasa. Ta sani cewar Alfa yana son ta sosai, amma anya ya kyautu ta bar kowa nata tafi sa zuwa gurin da bata sani ba? To amma idan bata tafi ba, yaya za a yi ta iya haɗa ido da mutanen unguwa da ƙawaye? Su kansu iyayen nata ma yanzu kunyar su take yi, to amma guduwa ɗin ita ce mafita kuwa? Idan ta bi sa ina za su je? Alfa kuwa ya gama shirya komai da za su buƙata ba tare da mahaifiyarsu ta gane ba. Hatta ƙanwarsa da kusan kullum suna tare bai bari ta gane takun nasa ba, domin gaba ɗaya kadarorinsu a hannunsa yake, wanda ba ƙaramin dukiya mahaifinsu ya mutu ya bar musu ba. Kasancewarsa babban ɗan kasuwa a nan Saudiyya. Mahaifinsa mai suna Jamilu wanda ya rasu tun ƙanwarsa na shekaru 10. Yanzu haka mahaifiyarsu ta sake yin aure, ta auri wani babban mai arziki a cikin garin na Saudiyya, ta tare ita da ƙanwarsa mai suna Ummul Kairi a cikin gidan da suke, kasancewar mutumin yana da wata matar. Mahaifiyarsu Balarabiya ce, yayin da mahaifinsu kuma ya kasance ɗan Najeriya kuma Bahaushe. Yanzu haka suna zaune ne su uku a cikin gidan, da shi Alfa ɗin sai Ummul Kairi, sai kuma ita mahaifiyar tasu da suke kira da Kati. Bayan kasuwanci da Alfa yake yi, yana kuma koyarwa a ɗaya daga cikin manyan jami'o'in na Saudiyya, wanda a can ne suka haɗu da Laila, wacce ta kasance ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta. Kamewarta da natsuwarta ce ta ja hankalinsa har ya tunƙare ta. Ya sha wahala sosai kafin ta saurare sa. Kasancewarsa mutum mai surutu da kuma jiji da kai, ga rashin girmama na gaba, ga shi an masa shaida da rashin taimakon mabukata. Kamar yadda ake cewar halin mahaifiyarsa ya ɗauko. Hakan ya sa ko da suka fara soyayya da Laila, sai ya zama tana ɓoyewa kowa, domin abun kunya ne kamar ita mai nutsuwa tana soyayya da irinsa. Cikin wata ɗaya Laila ta faɗa komar soyayyan Alfa dumu-dumu, wanda ba ta ji ba ta gani. Amma tana tsoron nuna shi a matsayin wanda take so, ba dan bai da kyau ko wani abu ba, a'a kawai halinsa ne ba mai kyau ba. Daga ƙarshe kuma har dai wannan mummunan al'amarin ya afku tsakaninsu, kuma ya zo da tangarɗa har aka samu juna biyu. Shi ya so kawai su gudu su bar ƙasar Saudiyya sai su yi aure abinsu tun ma kafin cikin ya bayyana, amma ita kuma tana tsoro. Babu yadda bai yi da ita ba amma ta ƙi. Yanzu haka yau ya kai leta jami'ar da ya fara koyarwa akan ya ajiye aiki, sannan ya bi duk inda yake da hannun jari ya yi musu bayanin yadda za a yi. Yanzu haka ya shigo gida ne domin ya yi sallama da Kati da kuma Ummul Kairi, domin a daren nan ne Laila za ta gudo daga gidan nasu kamar yadda suka tsara. Da sallama ya shigo gidan, wanda kafin ma ta amsa masa tambayar ta ce, "Alfa, ɗazu nake samun labarin wai ka ajiye aikin koyarwa, me ya faru?" Ta tambaya tana kafe ɗan nata da ido. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya samu guri ya zauna. Ummul Kairi ce ta ce, "Ai na faɗa miki da gaske ne ajiye aikin nasa ya yi, ba gashi yana ta dariya ba?" Alfa ya kalle ta ya ce, "To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana."
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.